Tuni dai hukumar da take siye da siyarwa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shirya tsaf kan babban burinta na cinikin ƙungiyar da nufin kamfen na shekarar 2025 zuwa 2026. A cewar gidan jarida Mundo Deportivo, wanda ke ganin ɗan wasa Florian Wirtz a matsayin ɗan wasa da ake gani Barcelona za ta yi babban shiri a kai. Matashi Florian Wirtz a nasa ɓangaren, wannan sabon yaƙin neman zaɓe ne akan hanyar su ta zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Matashin ɗan wasa Florian Wirtz mai shekaru 21 ya buga wasanni 49, inda ya samu nasarar zira ƙwallaye 18, sannan kuma ya taimaka aka ci ƙwallaye 20. A irin wannan ƙoƙarin da matashin ɗan wasa Wirtz ɗin yayi shine ya haifar da cece-kuce game da makomar ɗan wasan, tare da yawancin ƙungiyoyi a Spaniya sun yi nuni ga sha'awar ɗaukar matashin ɗan wasan. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cikin wannan matakin ita ma, wanda an bayyana cewa sun kafa idonsu sosai kan ayyukan ɗan wasan. Duk da haka, to Los Blancos, wato Real Madrid, ba ita kaɗai bace daga ƙasar Spaniya da suke sha'awar ɗan wasan. Kamar yadda gidan jarida Mundo Deportivo ta faɗa, Florian Wirtz yana ɗaya daga cikin manyan abubuwa, kuma a hali yanzu Barcelona tana fatan ƙarfafa kanta da shi a shekarar 2025. An fahimci cewa idan Blaugrana, wato Barcelona, na da kuɗi a hannu a wannan bazarar, to tafiya zuwa siyan ɗan wasa Florian Wirtz zai kasance fifiko. Sai dai a bisa bukatan kai tsaye, daraktan wasanni mai suna Deco bai kawar da kai a irin wannan matakin ba, amma kuma an jinkirta shi zuwa watanni 12. Tun dai Barca ta fara dawo da ƙoƙarin yanayin kuɗin ƙungiyar zuwa matakin da ƙudurin neman ɗan wasan ƙasan Jamus ɗin, wanda hakan suke so su cimma shi nan da shekara guda. Shi ma kuwa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Hansi Flick, an fahimci cewa yana sha'awar dangantaka shi da ɗan wasan ƙasan Germany a babban birnin Catalonia.